الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين. أما بعد، فيا أيها المسلمون، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yawa musulmai, yau hutubar mu tana bayani ne game da waɗansu surori guda biyu waɗanda suke masu girma da daraja da falala. Waɗannan surori guda biyu su ne Qul a'udhu bi rabbin nas da kuma Qul a'udhu bi rabbil falaq. Waɗannan surori guda biyu ya tabbata a cikin Sahihu Muslim daga sahabi Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ake kira Uqbatu dan Amir. Uqba yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce mishi, shin kai Uqba, baka ga waɗansu ayoyi ba wanda Allah ya saukar min da su a cikin wannan daren, wanda ya ce tun da nake ban taɓa ganin irin waɗannan ayoyin ba da irin waɗannan surori ba? Annabi ya ce mishi waɗannan ayoyi kuma waɗannan surori su ne Qul a'udhu bi rabbil falaq da kuma Qul a'udhu bi rabbin nas. Wanda wannan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam tana nuna girman waɗannan surori da falalar da suke kunshe da ita da kuma kasancewarsu ɗaya ne daga cikin manya-manyan surorin da suke kowanne surori girma a cikin Ƙur'ani. Yana daga cikin ababen da ke ƙara tabbatar da girman waɗannan surori guda biyu, ba wani abin da mutum za ka karanta saboda neman kariya ko neman tsari daga Allah Maɗaukakin sarki kamar mutum ya karanta waɗannan surori guda biyu. Annabi ya ce ma Uqba ɗan Amir, ya kai Uqba, ba ka so in karantar da kai, in ilmantar da kai game da waɗansu surori wanda suna daga cikin mafi alkhairin surorin da mutane ke karantawa? Uqba ya ce ma Annabi, ina so ka karantar da ni. Annabi ya ce mishi, to ka karanta Qul a'udhu bi rabbil falaq da Qul a'udhu bi rabbin nas. Lokacin da aka zo kuma za a yi sallah, bayan Annabi ya gaya ma Uqba wannan magana, da aka zo cikin sallah sai Annabi ya karanta Qul a'udhu bi rabbil falaq da Qul a'udhu bi rabbin nas. A wata riwayar sai Annabi yake ce wa Uqba, kaga waɗannan surorin guda biyu, ma ta'awwaza muta'awwidhun bi mithlihima, duk mai neman tsari da neman kariya daga Allah madaukakin sarki, babu wani abin da zaka karantawa ya baka tsari da kariya kamar mutum ya karanta waɗannan surori guda biyu. Ya kuma musulmai, waɗannan surori guda biyu unhwaninsu da albarkarsu tana da tarin yawa. Yana daga cikin ababen da mutum yake samu na tsari da kariya a lokacin da yake karanta waɗannan surori, Allah zai ba shi kariya daga kambin baka ko kuma mugun baki ko abin da suke cewa bakin duniya. Daga cikin halittun Allah cikin 'yan adam akwai wanda yana da mugun baki. Idan ya yi magana akan abu, abu zai iya cutuwa. Yana da idanu wanda ba su da kyau, kamar yadda cikin aljannu ma akwai wanda suke da wannan kambin baka ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gayi cewa mutum idan yana karanta waɗannan surorin to za ya samu tsayi. Shi yasa Imam Nasa'i ya rawaito daga Abu Sa'id al-Khudri, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa a can da Annabi ya kasance yana addu'a da neman tsari na samun kariya daga kambin baka ko kuma abin da mutane ke kira bakin duniya. Allah ya bashi tsari daga bakin mutane ko kuma kambin baka na mutane da na aljannu. Ya ce lokacin da Allah ya saukar ma Annabi waɗannan surori guda biyu, Qul a'udhu bi rabbil falaq da Qul a'udhu bi rabbin nas, sai Annabi ya aje duk waɗansu addu'o'i da yake a babin neman tsari da ya shafi wannan ɓangaren, sai ya koma yana karanta Qul a'udhu bi rabbin nas da Qul a'udhu bi rabbil falaq. Da haka duk wanda yake jin tsoron kambin baka ko yana tsoron cutar mutane, yana son neman tsari da kariya, to mutum ya lazimci karanta waɗannan surori guda biyu, za ka samu kariya da tsari daga Allah madaukakin sarki. Kamar yadda waɗannan surori guda biyu suna da umarni sosai a wajen lalata sihiri da karye shi. Duk mutumin da yake tsammanin an mishi sihiri ko kuma an ƙulla mai wani sharri da makirci, idan ya lazimci karanta waɗannan surorin guda biyu, ko mi ƙarfin wannan sihirin za a warware da izinin Allah. Saboda ya tabbata cikin Sahihul Bukhari cewa akwai wani Bayahude wanda ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sihiri. Lokacin da aka zo warware sihirin, Allah sai ya turo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam mala'iku guda biyu wanda suka bayyanar mai da cewa an kulla mai makirci ne da sihiri da sauransu. Sai aka yi ma Annabi umarni ya karanta waɗannan surori guda biyu na Qul a'udhu bi rabbil falaq da Qul a'udhu bi rabbin nas, wanda za su zamanto mai waraka daga wannan cuta ta sihiri. Da haka musulmi bai buƙatar Sai ya je wajen 'yan duba ko ya je wajen 'yan tsubbo ko bokaye, idan yana tsoron kambin baka ko yana ganin an yi mai sihiri ko abin da ya kama da haka, ya ishe ka rinka karanta waɗannan surori guda biyu, Allah zai warkar da kai, babu shakku akan wannan. Kamar yadda ya kuma musulmai, ko da rashin lahiya ke ga mutum na yau da kullum da yake kama mutum, karanta waɗannan surori yana daga cikin dalilan da ke sa Allah ya baka lahiya ya warkar da kai. Aisha radiyallahu anha, ɗaya daga cikin mata Annabi, take cewa Annabi ya kasance idan ya kwanta baya da lahiya, to yakan haɗa hannayen shi guda biyu, sai ya karanta qul a'udhu bi rabbin nas da qul a'udhu bi rabbil falaq, sai ya shafa wa jikin shi, kamar yadda Imam Muslim ya rawaito wannan. Da haka duk lokacin da mutum baya da lahiya, musamman irin rashin lahiyar da ba mamaki an kasa gane kanshi, an yi ta neman magani da sauransu, to mutum ya rinka karanta waɗannan surorin guda biyu, qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas, ya busa a cikin hannayen shi, ya rinka shafa ma jikin shi. Wannan zai sa ka rinka samun lafiya da kuma tsari da kariya da waraka daga cututtukan da suke damunka. Kamar yadda ya kuma musulmai, waɗannan surorin guda biyu Annabi ya karantar da mu cewa mu rinka karanta su da sahe so uku, mu rinka karanta su da maraice so uku. Wato da sahe bayan kullowar alfijiri na biyu da sahe, sai mutum ka karanta waɗannan surorin so uku. Haka bayan sallar la'asar sai ka karanta waɗannan surorin so uku. To idan kana karanta wannan, za ka samu tsari da kariya a wajen Allah. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya sahabin shi wanda ake kira Abdullahi bin Khubayb, ya ce mishi, ya kai Abdullahi bin Khubayb, ka karanta qul huwallahu da sahi so uku, qul a'udhu bi rabbin nas da sahi so uku, qul a'udhu bi rabbil falaq da sahi so uku. In aka zo da maraice, ka karanta qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas, qul huwallahu. Waɗannan dai surori ka sake karanta su so uku uku. Annabi ya ce takfika min kulli shay. Waɗannan surorin za su baka kariya daga duk abin da kake tsoro. Duk wani abin da kake tsoro na sharri ko na makirci ko na hasada ko na sihiri ko na kambin baka, makirci na ɗan adam ko aljani, in dai kana karanta waɗannan so uku da sahe, so uku da maraice, ba wanda ya sai wani abu da kai. Ashe kaga mutane suna wahala ne suna neman tsari da kariya a nesa, alhali gashi a kusa kusa a gabanka. Kusan yawan musulmai suna karanta waɗannan surori, kul a'udhu bi rabbil falaq da kul a'udhu bi rabbin nas, sai dai ba kowa ba ne ya san wannan falalar tasu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan bayani. Kamar yadda yana daga cikin wuraren da shari'a ta koya mana cewa mu rinka karanta kul a'udhu bi rabbil falaq da kul a'udhu bi rabbin nas bayan salloli na farilla. Karantawa so uku da sahe, karanta so uku da marece, wannan daban yake da kuma karanta su bayan salloli na farilla. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ma Uqba, ka rinka karanta qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas da qul a'udhu bi rabbil falaq da bi rabbin nas bayan kowace sallah ta farilla. Da sahe za ka karanta su ɗaya bayan sallar asuba ke, bayan sallar azhar haka, magariba, isha'i, salloli guda biyar. Banda karatun da za ka yi kuma so uku wanda ake yi na saboda sahe, da kuma guda uku da ake yi na ainihin marici. Wannan hadisa Imam Abu Dawud da Imam Tirmidhi suka rawaito shi. Annabi yake ce ma Uqba, iqra'il mu'awwidhat, iqra'il mu'awwidhat fi dubri kulli salah. Ka dinga karanta kul a'udhu bi rabbil falaq da kul a'udhu bi rabbin nas bayan kowace sallah ta farilla. Haka ya kuma musulmai, yana da cikin wuraren da ake karanta waɗannan surorin guda biyu a lokacin da mutum ya zo shiga kwana. Ya tabbata cikin Sahihul Bukhari daga Aisha radiyallahu anha, haka Abdullahi bin Mas'ud ya rawaito irin wannan daga Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa Annabi idan ya zo zai shiga kwana, to abin da yake yi, sai ya haɗa tahin hannayen shi guda biyu, sai ya busa a cikin su, sannan sai ya karanta kul a'udhu bi rabbil qul huwallahu ahad, ya karanta kul a'udhu bi rabbil falaq da kul a'udhu bi rabbin nas. Idan ya ida, sai ya shafa daga kanshi da fuskar shi da jikin shi, duk inda ya sauka gare shi, ma'ana gaban jikin shi da baya, inda duk ya sauka jikin shi sai ya shafa. Yakan yi wannan har so ya haɗa hannayen shi so ya haɗa tahin hannayen shi biyu, ya busa, ya karanta kul huwallah, ya karanta kul a'udhu bi rabbin nas, kul a'udhu bi rabbil falaq, sannan sai ya shafa. Har so uku yana yin wannan. Wanda wannan kaga yana zamantowa tsari da kariya ga mutum a lokacin da ka zo shiga ainihin kwana. Ya kuma musulmai, waɗannan surorin guda biyu suna da wannan daraja da wannan falala saboda sun kumshi ababe da yawa ne a cikinsu. A duk lokacin da ka karanta kul a'udhu bi rabbil falaq Da qul a'udhu bi rabbin nas, a ciki kana neman tsari ne a wajen Allah, wanda duk wata halitta mai alheri ko sharri, duk wani abin da ke cutarwa ko bai cutarwa, yana ƙarƙashin ikon Allah ne da shushuyawar Allah. Da haka idan ka nemi tsari a wajen Allah, waɗannan halittu da kake tsoro da ababen da kake tsoro bayan Allah ne a hannun Allah su. Da haka in ka nemi tsari wajen Allah, shi ne zai tsare ka daga ainihin sharrin waɗannan halittun nashi. Sannan kuma a cikin neman tsari da waɗannan surorin guda biyu akwai dogaro ga Allah. Shi kuma mutum duk lokacin da ka dogara ga Allah, ka mayar da lamarinka ga Allah, to Allah shi ne zai zama tuwa wanda ya shi ka. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Wanda duk ya dogara ga Allah, ya riƙe Allah, to Allah madaukakin sarki ya ishe ka. Kamar yadda Allah yake cewa wa ala Allah falyatawakkalul mu'minun, masu imani ga Allah ne suke dogara. Sannan waɗannan surori sun kumshi neman tsari a wajen Allah daga sharrin duk wata halitta mai sharri. Lokacin da kake cewa min sharri ma khalaq, ma'anar shi shine Allah ina roƙonka ka tsare ni daga sharrin duk wata halitta da take da sharri. Kaga mutum ya shiga ciki, dabbobi sun shiga ciki, ‘yan adam sun shiga ciki, aljannu, duk wani abin da yake mai cutarwa, kana roƙo Allah ne ya tsare ka daga sharrin shi. Kamar yadda sharri da yake iya samun mutum zai iya samun ka ne cikin dare ko kuma cikin yini, amma mafi yawa ababe masu cutarwa da ƙulla sharri sun yi cikin dare. Shi yasa cikin qul a'udhu birabbil falaq kana neman tsari Allah ya tsare ka daga sharrin duhun dare. Wa min sharri ghasiqin idza waqab. Kaga wannan sai zamanto yayin da ya zamanto masu ƙulla makirci da sharri galibi sun yi da dare, to sai ya zamanto kana neman tsari a wajen Allah ya kiyaye ka daga sharrin wanda suke kulla makirci ko sharri da dare. Kamar yadda a cikin waɗannan surorin za ka ji mutum ya ce wa min sharrin naffathati fil uqad. A wannan gabar kana neman tsari ne a wajen Allah ya tsare ka daga waɗanda suke kulle-kulle da tohi-tohi, wanda su ne waɗanda suke tsubbo, ko wanda suke bokanci, ko wanda suke mutane sihiri, ko wanda suke mutane samu. Lokacin da duka karanta wannan ayar ko waɗannan surorin, ka nemi Allah ya tsare ka daga sharrin su. Kamar yadda karanta wannan surorin ya ƙunshi Allah ya tsare ka daga masu hasada. Ka san cikin 'yan adam akwai wanda Allah ya ɗaukaka ne ba su su gone yana da ni'ima, ba su gone yana da ni'ima ta ilimi, ko kuma ni'ima ta arziki, ko kuma ni'ima ta sarauta. Wani daidai da halittar da Allah ya ma yana bakin cikin me yasa aka yi ka mai kyau. To sai ya zama to yana maka hasada, yana ƙyashinka. To lokacin da kake karanta waɗannan surorin, sai ga Allah ya tsare ka daga masu hasada. Shine a ƙarshen qul a'udhu birabbil falaq za ka ji mutum ya ce min sharri hasidin idza hasad. Allah yana roƙonka ka tsare daga sharrin masu hasada waɗanda suke yin hasada a lokacin da hasada su ta musu. Wanda so da yawa wani lokaci idan hasada ta haɗu da mutumin da yake da kambin baka, abin zai yi muni sosai. Amma idan ka karanta waɗannan surori, dukkan su gaba ɗaya Allah zai tsare ka daga gare su. Kamar yadda waɗannan surori sun ƙumshi neman tsari daga Allah ya tsare ka daga shedan da ke cikin mutane da kuma shedani da aljanu. Kun san shedanu iri biyu. Akwai shedanu daga cikin adam, ɗan adam ne gashi ɗan adam irin ka, amma shedani saboda hatsabibi ne, baya son a zauna lafiya, inda yake shiga ba ta nan yake hita ba, kamar yadda cikin aljannu ma akwai shedani. Da haka a lokacin da ka karanta qul a'udhu bi rabbin nas, za ka mutum yana cewa wa min sharri, za a ƙarshe za ka mutum yana cewa minal jinnati wan nas. Allah ka tsare ni daga sharrin dan adam da aljanni da kuma ainihin waswasin da suke muku. Haka a cikin qul a'udhu bi rabbin nas, mutum kana neman tsari a wajen Allah ya tsare ka daga waswasi. Waswasi shine abin da shaidan yake kawaita ma, ba mamaki na sabon Allah, ya zo ya rinka kawaita ma zina, ko kuma yaudarar mutane, ko kuma sabon Allah. Haka daga cikin ɗan adam akwai wanda za su zama da wannan waswasi ɗin. Bal ma akwai nau'i na waswasi wanda yake kai mutum ga matsayin har ya zama rashin lafiya, ta yadda in ya shiga makewaya yana da waswasi, in yayi arwalla zai yi waswasi kanta, idan yana sallah zai yi waswasi, idan yana da mata yana waswasi kanta. Lokacin da duk kake karanta waɗannan surorin, to Allah madaukakin sarki zai tsare ka daga waɗannan ababen gaba ɗaya. Abu na ƙarshe, ya koyi musu, ya cancanci kowanne daga cikin ya yi ƙoƙari ya yi waɗannan surorin. Da yawa daga cikinmu muna karantawa, amma ba mamaki akwai kuskure a ciki. Da haka idan kana so ka samu tabbas ɗin daidai kake ko ba daidai ba, to sai ka samu malamin da ka san ya iya waɗannan surorin, sai ka je ka karanta a gaban shi ya saurara ma, inda aka kuskure sai ya gyara. Idan ya zamanto ka iya su daidai, kuma ga ka musulmi, Ka yi imani da waɗannan maganganu da annabi ya gai, to waɗannan surorin sun ishe ka. Baka buƙatar sai ka je wajen boka, baka buƙatar sai ka je wajen ɗan tsubbo, baka buƙatar sai ka je wajen wani malami ya karɓi kuɗin ka ya ce zai ma addu'a tsari, ko a baka wata laya ka ɗaura, ko a baka wani abu ka binne. Dukkan abin da ya tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallama na neman tsari cewa ne yake mu karanta, mu karanta. Annabi bai taɓa ce masahabbai ko amshi kaza ku je ku binne, ko ku rataye kaza, ko ku sarkake kaza, cewa yake ku karanta, ku karanta. In ka riƙe sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama da abin da annabi ya zo da shi kuma ka huta, ba wanda zai wahalar da kai, kuɗinka za su huta, imaninka zai zama to tsararre, kuma buƙatar da kake nema a wajen Allah sai Allah ya biya maka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa.